Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai addu'arsa, babbar addu'a da yake yi cikin addu'o'insa, wanda ya wajaba mu haddace kuma riƙa roƙon Allah da wannan addu'a. Yana cewa: Allahumma inni as'aluka fi'il alkhairat, ya Allah, ina roƙonka ka azurta ni da aikata alkhairi. Allahumma inni as'aluka fi'il alkhairati, ya Allah, ka azurta ni da yin ayyukan alkhairi. Wa tarkal munkarati, ya Allah, kai mun arziki da barin munanan ayyuka. Wa hubbal masakin, ya Allah, ka sa mun ƙaunar miskinai a cikin zuciyata. Wa an taghfira li wa tarhamni, ya Allah, ina roƙonka ka gafarta min, ka yi min rahama. Wa idza aradta fitnatan fi qaumin, ya Allah, in kana nufin ka jarrabu wasu mutane da wata jarabawa, fatawaffani ghayra maftun, ya Allah, ni kan ka karɓi raina ba tare da an jarrabe ni irin waccan jarabawar. Wa asaluka, ya Allah, ina roƙonka hubbaka, ya Allah, ka sa mun ƙaunarka a zuciyata. Wa hubba man yuhibbuka, ya Allah, ka sanya mun ƙaunar wanda yake ƙaunarka a cikin zuciyata. Wa hubba amalin yuqarribu ila hubbik, ya Allah, ka sanya mun san duk wani aikin da zai kusantar da ni zuwa ƙaunarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi wannan addu'a sai ya ce: innaha haqqun, wannan addu'a lalle ta cancanci ayi addu'a da ita, innaha haqqun. Sai ya ce: fadrusuha.